Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barkatu. Mai kallon sauraro, barkanka da sake dawowa cikin shirin naku na Duna na Balkin Sambo, wadda muke tattaunawa dai da Profesa Aliyu Ibrahim Kankara, wadda yau ma mun dawo kuma za mu ɗora daga inda muka tsaya a shirin da ya gabata, wadda dai muna nan yanzu ga shi Profesa an kai wa Shata ko ana shirin kai wa Shata sammaci daga ina zuwa ina?
Saboda haka Usman Gizo Makamar Roƙon Kano sai ya hau jirgin ƙasa ya tafi Guru.
Haka.
Ya je ya samu Shata a hotel yana wasa, an tare mai gida ana an san mai kuɗi. Da aka dawo masauki yake cewa, "Gizo, mai ke tahe da kai?" Ya hiddo san mace ya bashi. Ya ce, "To shi Tabansin haka ya mani?" Ya ce, "Eh, haka ya maka." Ya ce, "To yanzu yaushe ake son gani?" Ya ce, "Jibi." Shata ce, "To sai mu tai Kano gobe." Suka hawo jirgin ƙasa suka dawo Kano wan shekari. 57 aka abin, ba 56 ba. 57 ne, na manta, 57 ne. Da suka dawo da daddare an gama sallar isha'i, ya ga Shata bai ce ko ya ga Shata bai damu ba. Sai ce, "To kai Alhaji Mamman Shata, an kai ka ƙara, na je na kawo wasan mace, wan shekara za mu shiga kotu, ba abin da kai, ba tanajin da kai." Sai ce, "To wani tanaji? Kawai an ban mu Allah, Allah shi zai komi."
Haka.
Sai ce, "To ko malamai ba za ka sa a yi addu'a ba, a yi maka roƙon Allah?"
ayi addu'a,
Sai ce, "To ai ku ke da malamai, ku kuka san su, ku na tadda nan Kano. Ya za a yi kenan?" Kuma wallahi tallahi ran kaɗe ba koji. Fortunate enough, lokacin da na je muna zanne muna hira da Gizo Makamar Roƙon Kano.
Haka.
Shi malamin da ya mai aikin, Malam Ahmadu Debi, ga yanan zanne gehe guda jikin masallaci.
Malam Ahmadu Debi.
Malam Ahmadu Debi, amma shi ma ya rasu. Ga gidan shi, ga gidan Gizo Makamar Roƙon Kano a lungun shi a Kologon Sharifai, nan kohon mata. Yana zanne ake bada labarin.
Haka.
Dattijo da shi haka.
Haka.
Shi ya ɓata dare ya yi roƙon Allah.
To.
Ya je ya same shi tare da Alhaji Mamman Shata, suka dukursa suka ce mashi, "Kaji, kaji, kaji, kaji abin da ake ciki, amma menene ya kamata a yi?"
To wai me ya tsanani haka? Wannan abin da bai kai ya kawo har a ce sai an je wajen malamai.
Sai wannan malami Malam Ahmadu Debi sai ce, "To Allah shi kyauta, Allah shi kyauta, Allah shi kyauta, Allah shi kyauta."
Haka.
Wallahi yana buɗe baki sai ce, "To ba da Shata zai yi shari'a ba in Allah ya yarda. Da ɗan uwan shi Majushi," ni dai haka da ya ce mani. "Da Majushi ɗan uwan shi zai yi shari'a."
To.
Kuma wani mutum zai zo cikin irin Larabawa nan da ke zuwa ana haihuwarsu a Kano. Jan mutum jahwata. Shi zai zo, za alkali zai ci Shata tara fan 14 da sile 3. A da sile 2. Fan 14 da sile 2 za a ci Shata tara. Shi wannan mutumin shi zai zo biya wannan kuɗin. Shi kuma Tabansin da wani Majushi ɗan uwa ne za su yi wannan Za su yi wannan rigima.
rigima.
Da sassahe ya ce zai ɓata dare roƙon Allah.
Haka.
Aka ce, "To yanzu me za a baka?" Sai ce bai son ko kwabo.
Shi ma malam.
Eh, ka ji malamai irin na da.
Malam Ahmadu Debi.
Malam Ahmadu Debi. Da sassahe aka tai kotu. Ebele ya zo ya ce ma Shata, "A yanzu nan saboda ni za a yi ƙaraka?" Ebele Aguna. "Saboda ni za a yi ƙaraka, Alhaji Shata?" Sai ya haka ya dangwali miyau harshen shi, sai ya dangwala ƙasa, sai ya ɗaga kai sama, sai ya nuna, sai ce, "Allah, Allah, Shata ba da kai zai shari'a ba, ni da ni yake nihin shari'a."
In ji.
In ji shi wannan Ebele Aguna.
Haka.
Kaga maganan wani Malam Ahmadu Debi ta tabbata. To da aka shigo kotu sai ya je sai ya ansha magana shari'a. Shi wannan Ebele sai ce da shi za a yi wannan shari'a.
Tunda ai dama dan shi aka yi abun ma.
Sai alƙali ya ce ma Shata, "Kun yi yarjejeniya da wannan bawan Allah Tabansi Audio na Nigeria tan?" Sai ce mu yarjejeniya. Ya ce maka mi? Ya ce kada in ƙara zuwa, shi kaɗai zan riƙa yi mai hwaya hwayi, ka in ƙara zuwa ina mai Ebele Aguna. Sai ce, "Ka je kai mai Ebele?" Ce, "Na je ne mai." "To me yasa ka je?" Sai ce kaddara ce.
To.
Alƙali ya ɗauki biro, takarda, ƙyas ƙyas ƙyas, ya rubuta ce an ci ka tara ta fan 14. Ana cikin faɗin wannan magana sai ga Sidi Mamuda. Mamuda, Sharif Mamuda. Ya zo ya shigo ciki, ya ce ya raɗa ma alƙali, ya ce ya zo ya belin Shata. Aka ce ai ba batun beli bane, tara ce.
Tara ce.
Wallahi take hiddo kuɗin ya biya. Shi wannan Sidi Ahmed, wannan Sidi. Sidi Mamman kakanka annabin Allah ne. Haka na kaji ma wata waƙai.
To.
Haka na ai waƙoƙi da waye mai. Haka na ne Mamman kanan Idi wan Yalwa. Sidi Mamman, sai yan anshin sai kakanka annabin Allah ne. Banda waccan wadda yake cewa Mudi jikan manzan Allah sadauki shehu magajen Mamman. To da aka gama wannan Sai aka dawo gida.
To wannan dacin ya masa waƙa ko kuma sai da ya biya masa wannan tara kafin ya masa waƙa ta farko?
Bai yi mai waƙa ba.
To.
Bai mashi waƙa ba, amma dai yana ɗaya daga cikin manya-manyan mutane a Kano waɗanda suke cinikin gyaɗa da auduga da ƙwara, ya san su, amma bai taɓa zuwa wurin shi ba kurkusa aka haɗu.
Ya san su, ya san su.
Shi yana zanne ne ake ba da labari da daddare.
Eh, shi Sidi.
Aka ce za a je a yi shari'a tsakanin Shata da wannan mutumin, shine sai ce to me ya zahi haka? Dukkan su ba sana'a su guda ba, kuma ba daga wuri guda suka hito ba.
Haka.
To da abin ya bata mashi sai ce to ni zan je in yi ma Shata wannan abu. To akwai mutane da yawa waɗanda Shata ya mawaka waɗanda circumstances ne ya sanya aka yi musu waƙa, amma ba idan suna tare da Shatan ba.
To. Haka.
Eh, to ka da ta ka tsakanin Sidi Ahmed mijin
Wannan dai shi dan beli da yi shi yasa aka je aka karɓo aka masa waƙa.
shi kuma shi kuma wancan kanan shi tsaka ji kuma shi kuma an shin waƙa ta Sidi Ahmed kana Mamuda, ita kuma daga baya aka yi ta wajen 1990.
Wane ne ƙane? To.
Sidi Ahmed kana Mamuda, kanan Mamuda Sharif wanda aka yi ma waɗancan waƙoƙi guda biyu, shi wanda ya biya wancan kuɗin tara.
Eh. To.
To da aka dawo gida, Shata na kishingiɗe, sai Giza Makaman Roƙon Kano sai ya ce ma Shata, to kai Alhaji Shata, yau na ƙalubalance ka.
To. Haka.
Kai ne kake cewa kai ba ruwanka da malamai, kai Allah kaɗai ka tsare, kai komi ikon Allah kaza kaza, kai ba za ka iya bin malamai ba su baka guru ko laya ka ɗora ko kambu, kai ka ɗayanta Allah, kai ba ruwanka da malamai.
Na so ku ne wannan tambayar. Eh.
To yanzu kaga aikin malamai ko? Sai ce gaskiya wai in mutumin Malam Ahmadu Debi daga cikin malamai shi malami ne.
To.
Ni kan ba ruwana da malamai, amma shi wancan akwai ruwana da shi.
Haka. Au, to ya masa waƙa?
A bai mashi waƙa ba, bai mashi waƙa ba.
Bai masa waƙa ba. To ya aka yi haka? Bata zo ba.
To bata dai zo ba.
Bata zo ba. Ka san wato dama na so ne ma tambaya na ce ai shi Shata akwai wata waƙa bakan damiyarsa.
Eh. Alo alo.
Alo alo da har yake cewa in har malami
Malami ne. To ku fara ya fara yi ma babban ɗanai.
haka.
Ya tafi ya nemo ya kawo mashi, ko su ba sa son samu sai dai Shata da uba ne.
To.
In bori ne su fara girka 'ya'yansu su tafi su nemo masu, ko su ba sa son samu sai dai Shata da uba ne.
Haka. To ai shi yasa sai na ce to me yasa? Ni ma dama na yi wannan tambaya. Me yasa Shata ya saurari shi Malam Ahmadu Debi? Amma dai ka ba da amsa.
Eh, ga amsa na an ba da.
Saboda haka ina ga to yanzu dai gashi uwawu in ba a manta ba ya kawo ya maido Shata.
Ya maido ya kuma daga 1962 nan da maido Shata, kasuwar Niger Club da kuma Kings Garden ba su wace ba sai 1985, 1985.
Haka. Wai Professor, kana ta maganan Hajiya Kara Oma, Hajiya Kara Oma.
Ina ji. Eh,
Wace ce Hajiya Kara Oma?
alhamdulillahi. Alhaji ya Kara Oma, kamar yadda ka tambaye ni wannan tambaya, na tambayi Giza Makaman Roƙon Kano. Na ce mere kaɗe wace ce Hajiya Kara Oma? Ya ce mani ubanta Shuwa Arab ne daga ƙasar Maiduguri ya taso, ya zo nan Kano ya zauna, shi ma maroƙi ne abokinsu.
To.
Ya ce babanta abokinsu ne, shi ma maroƙi ne.
Haka.
Amma da ta girma ita ma za ka ganta kamar Balaraba, ita ma Shuwa Arab ce.
Haka.
Yanda ka ga Balaraba haka take. To da ta girma da aka yi mata aure aka haɗa ta da abokin wasanta sai ta fito. Da ta fito sai ta zo sai ta a nan sabon garin Kano sai ta samu gida sai ta ajiye mata.
Haka. Na'am.
Saboda haka ita mace ce mai zaman kanta, amma kuma ta riƙa sosai.
Haka.
Tana daga cikin mai a ta yi aure, ta yi aure.
Ba ta taɓa aure ba. Ta taɓa aure.
Kuma ina jin ma ko lokacin da ta aje mata din ma ina jin kamar daga baya tana da auren, amma ta rasu tuntuni.
Na'am.
So ita Hajiya Kara Oma a da ita da ta Kunya Delin Kunya su ne shugaban NPC na mata a lardin Kano.
To.
Ta Kunya Delin Kunya.
To, 'yan siyasa ne.
Eh, yan siyasa ne, su ne shugabannin NPC na mata a nan cikin ƙwaryar Kano.
Haka. To, to ita gidan hotel take da shi ko kuma ita ma gidan abinci take da shi?
Ita Hajiya ta Kunya ba? Ita wace ce?
Ita Hajiya Kara Oma.
Ita Hajiya Kara Oma ba gidan abinci ba ne take da shi, ba hotel ba ne take da shi, gidanta ne nata na ƙashin kanta wanda ake haya, wanda mata ke haya.
Eh. Haka.
Amma kuma ga wani abu guda kuma, gidanta ya yi tashe sosai a cikin birnin Kano. Duk wani ɗan birni in dai ka riƙa to in ganka gidan Kara Oma, Alhaji ya Kara Oma. Ita Kara Oma kaga tana zuwa Saudiya, kuma tana zuwa aikin Maka, tana zuwa Umara. Idan ta je tana so kaya irin na Larabawa, tana yawa tana zuwa nan gidanta tana saida.
Gumama da ake cewa.
Saboda haka a nan cikin birnin Kano Duk abin da kake buƙata wanda ya shahi abin da ya shahi can wajen gabas ɗin nan, in ka je zaka same shi a gidan tana saidawa.
Abaya ta mata, jallabiya ne, hula da sauransu.
To gashi ma Shata ma na faɗi a cikin waƙata.
To, haka me ya ce ko?
Eh, duk abin da kake nema a cikin birnin Kano in dai ya shahi na Laraba.
A sai a ɗan rera ai dai za a iya tunawa.
Na manta yanda karin yake.
An manta. Eh, to.
Duk abin da kake nema to akwai shi gidan Kara Oma. Alhaji ya Kara Oma, duk ɗan binni in dai ka ƙasaita, in dai ka gawurta, to in ganka gidan Kara Oma.
To.
Wata rana gidan Alhaji ya Kara Oma an cika, an cika, an cika, ƙarfe 5 na maraice duk mata sun haɗu da Shata yi mawaƙa a cikin birnin Kano.
Haka. Eh.
Ga manya-manyan mutane, ga 'yan kasuwa, ga ma'aikatan gwamnati. Ga Sani Audi ya shigo wajen kallon wasan Shata.
Wane to ci gaba dai.
Ana cikin waƙa Sani Audi ɗan kwastam ne.
Wane ne Sani Audi? To.
Mai daga magajin Mamman Sani Audi mai ban tsoro.
To shi ma masa waƙa.
I yana cikin waƙa Kara Oma shi Alhaji Shata. Sai ga wasu gungun mata su kuma sun shigo daga Huntuwa.
To.
Su kuma mota ta soke su, su Mai Rominari. Ita kuma dama ka san ya riga ya mata waƙa a Huntuwa 1958, 1958.
To. Haka.
To da suka shigo ciki, Shata na waigawa yana kallon ita wannan Mai Rominari. Sai ya saki waƙa Kara Oma. A cikin gidan Kara Oma ɗin kuma ga manyan mutane, ga kuɗi, ana Kara Oma na ta zuba mai. Kawai sai ya saki waƙa ta, kuma ita Kara Oma riƙaƙƙa ce a cikin matan birnin Kano, kuma riƙaƙƙa ce a cikin hidimar jam'iyyar NPC mai sarauta mai mulki ta su Sardauna.
Eh, haka.
Amma ita waccan ta zo daga Kano, ita kuma waccan su daga Huntuwa, su kuma 'yan NPC ne su ma, amma a can Huntuwa.
Daga Huntuwa.
Amma ka san ko ne, Huntuwa kanwa Kano ce.
Sosai kuwa.
Ta shigo da ƴan ƙoƙaƙa a wata, haka take ban labari.
To. To.
Ta ce Ali Kankara na shiga ciki tsamo tsamo, sai ga ni cikin manyan mata da ƴan ƙoƙaƙa a wata.
Allahu akbar.
Ita Mai Rominari yana ɗaukar waƙa, yana aje waƙa Kara Oma, da ya ɗauki waƙa ta kawai sai na ji kunya da ta kama ni gaba ɗaya, sai kallo duk wurin, sai kallo dawo kaina.
Ya dawo kanta.
Duk wurin sai dawo kaina Ali Kankara.
Akwai baiti ɗaya ko biyu?
Akwai baiti ɗaya ko biyu. Jikar Mairo Maimuna, jikar Mairo Monari. Jikar Mairo Maimuna, jikar Mairo Monari. Ki ɗauki abin da kike so, ki kwanda wanda kike so, jikar Mairo Maimuna, jikar Mairo Monari.
A gidan Kara Omar? Eh.
A gidan Kara Oma da ya ɗauki waƙata.
Wai nace ta ɗauki duk abin da take so a gidan ko a ina?
Eh, ki ɗauki abin da kike so, abin da ya faru.
Eh, yawwa.
Wata rana a gidan Dutse, shi ma gidan Dutse na wata mata ce wadda ake kira Shatun Davis.
Eh. Haka.
Ita kuma mutum ne Kafancan ce. Ya uwa Aliyu Muhammad ce wadda ya taɓa yin sakataren gwamnati.
Na'am.
To Shata ya zo da marece, yana tsaye cikin yana zanne cikin mota, sai ta zo suna gaisa, ita kuma tana daga waje, ita wannan Mai Rominari. Bayan ya riga ya mata waƙa.
Haka.
Sai ga wani direba da wata mota irin hodu hodu nan daga nan Kano ya zo.
Na'am.
Ya zo Kano, ya je ya aje fasinja, sai ni heta da lemu da abarba da biredi. Sai ce, Mai Rominari, daga Kano nake, ga tsaraba na kawo maki.
To.
Tana diba sai ce, aikin banza, yo in biredi ne ba ga nan ba a Huntuwa, in lemu ne ba gashi nan ba a Huntuwa, in abarba ce ba gata nan ba a Huntuwa.
Ta.
Sai Shata ya bushe zai ce, amma da kin iya shegantaka.
Yawwa.
Mutum ya yi tahiyayya tun daga Kano ya kawo maki sako, ya kawo maki.
Saboda Allah. To.
Ta ce, yau Alhaji Shata, aikin banza, yau in zai abin nan, abin da ba shi a Huntuwa shi ya kamata ya kawo man daga Kano.
Babbar magana. Babbar magana. To amma Professor, ka ji abin to kai in kai ne ya ka ji?
Wannan duk ba gasu nan ba.
Eh, ai kamata ya kai abin da babu mana. Ai ta faɗi gaskiya.
Eh, to shine ka san shi Shata duk abin da ya gani shi yake ɗauka yana sawa a cikin waƙa.
Oh, to.
To daga nan sai ya ɗauki wannan zancen sai ya saka a cikin waƙa. Ki ɗauki abin da kike so, ki ci abin da kike so.
Ah, to na gane yanzu.
Eh, ki ɗauki abin da kike so, ki ci abin da kike so.
Ai da ina ce ko tunda ta zo gidan mai kaya Kara Oma, ta ɗauki abin da take so, ta sa abin da take so cikin kayayyakin nan na Saudiya.
Eh. To gaba ɗaya to a nan gidan Kara Oma gaba ɗaya sai kallo ya dawo kanta.
Dole kanwar naki.
Kallo ya dawo kanta, sai Sani Audi sai ya zo shi ya biya masa kuɗin mota ta zuwa, kuma ya biya masa kuɗin mota koma, saboda ka san wato akwai wani kwarjini ga wanda Shata ya mawaƙa.
Haka.
Idan ni Shata ya mawaƙa, kai ma ya maka waƙa, amma ba mu taɓa ganin juna ba. To da mun haɗu a wurin biki ɗaya, in yana cikin waƙa ta, ƙauna za ta shiga tsakanin da kai, tunda ai ban taɓa ganin ka ba.
Eh, sai ƙauna. Eh, haka.
Shi Sani Audi bai san Mai Rominari ba, sai ta dalilin wannan haɗuwa da aka gidan Kara Oma.
Haka aka kuma ya rera mata.
Ya je ya duk ya gaishe ta, kuma suka yi zumunci a matsayinsu na masoya Shata. Eh, insha Allahu.
Hai. Professor, to ita ba ta yi kishi ba ita Kara Oma?
Eh, eh. Ta yi kishi, ta yi kishi saboda an ce
Yawwa. Tunda a gidanta ne kuma ita take ba da kuɗi.
yawa ita
Kuma a zo a yi kuma gashi mata dama sun bi tsanan mata.
sun yi tsanan mata 'yan uwansu.
Wataƙila ma da ce namiji ta yi wa waƙa ba za ta damu ba.
Amma mace 'yar uwata.
To ita Kara Oma Ka san abin da ta yi?
A
Mairo Munari sai ta ce mani, sai Kara Oma sai ta miƙe daga kan kujera. Ta kalli Shata kawai sai ta tsartar da miyau. Ta ce, "Shata, me yasa kake bai ma ƙauyawa?" Kawai sai ta faɗa cikin ɗaki.
Ya ta manta da Shata daga farko ya fito?
"Me yasa kake bai ma ƙauyawa?" Ta yi mai haka.
Ya manta.
Ta tsartar da miyau, ta ce, "Me yasa kake bai ma ƙauyawa?"
Ta faɗa a fili.
Eh, ta faɗa a hili.
To amma ta manta.
Ta faɗi kenan, ta tafi kenan. To daga nan sai ita Mairo Munari, sai ƙawayenta sai suka bi Kara Oma cikin ɗaki. Suka je suka yi mata shegantaka.
La ilaha illallah.
Wallahi duk Mairo Munari ke ba wannan labarin.
Amma dai shi Shata bai ji haushin Kara Oma tun da shi ma wani irin
A shi bai ji haushi ba. Ai shi Shata duk wannan hidima ai ya saba ganin ta. Wannan hidima ta tsakanin mata da maza da abin nan in yana waƙa, ai ya saba ganin wannan abu.
Ya saba ganin.
Kila ma ya taba ganin abin da ya yi wannan ma.
Gaskiya ne.
Eh, insha Allah wannan shi bai ɗauke shi a bakin komi ba. Eh, insha Allah.
Akwai banda ita Hajiya Kara Uma ɗin. Tun da dai ni na ga kamar mun koro 'yan mata matattaki daban-daban, gashi ka kawo su irin su ita Hauwa mai tuwo tuwo, gashi ka yi maganar su Alhajiya Kara Oma ɗin.
Eh, ƙwarai. Eh, ga
Kuma can baya akwai Alhajiya Indon.
Indan ɗan baki.
Indon ɗan Baki.
Ita ma na same ta anguwar ya kasai, ban sani ba ko da rai ko ba rai yanzu.
Banda ita ma ina jin akwai kuma wace ce?
Eh, Mai Jidda Kasim.
Yar sarki Labaran.
Eh, ita ba mace bace, shi namiji ne.
To, dan sarki, to aka ce yar sarki Labaran.
Sarki mijin ya.
Ya.
Sarki Labaran.
To.
Eh, sarki mijin ya, Sarki Labaran.
To yanzu mun gama da Hajiya Kara Oma.
Mun gama da Hajiya Kara Oma.
Takaice.
Eh, a takaicen takaitawa.
Ina kuma ta kunya delin kunya idan matan za mu ci gaba.
To
Amma dai ina ga kamar tunda mun yi na mata da yawa, ko za mu shiga na maza ne? Tunda ai gashi muna da ɗan Ubale na Ado.
Eh, to. Eh, Dan Ubala na Ado ba.
Ubale na Ado, wane ne Dan Ubale na Ado?
Shi Dan Ubala na Ado shi ma ka san bakanike ne.
To.
Shi ma kanikanci yake yi.
Amma Shata ya waƙe shi.
Amma Shata mai waƙa. Sai dai shi bai kai nauyin su Umar ɗan Duna ba. Shi nauyin shi ɗan kaɗan ne.
Haka.
Eh, bai cika shiga yana kuce ba, yana zuwa can duk inda Shata ke abin nan.
To me yasa Shata ya masa waƙa?
Wallahi saboda duk lokacin da za a gyara mai mota, ko dai Lukar ko kuma Dan Ubala na Ado. Sannu na Ado Dan Ubale. Shi kuma wannan waƙai an yi ta 1965.
Haka.
Sai kuma ranar Dan Ubala na Ado ita kuma 68.
Me yasa ya masa waƙa to tunda ba su shaƙu sosai ba?
Duk gyaran da za a yi mai na mota kyauta za a je a yi mai. Duk abin da za a so cikin kuɗin aljihun shi zai ɗauka je ya sau mai kyauta. Ya kuma gyara mashi kuma bai ansa kuɗin shi.
Ya gyara kyauta, ya sayo kuɗin safiya fat kyauta.
Kyauta.
Lalle.
Shi ɗan Ado Ɗan Ubala ba.
Bar magana. To ta kunya delin kunya fa?
Ta kunya dalin kunya, ai ka san mutum ne kunya ce.
To kunya dai wannan ta Kano.
Kunya ta Kano.
Haka ta Minjibir.
Ita ita ta zo ita ta zo ta zanna, eh.
Ƙaramar hukumar To amma tsaya, tunda kamar na ga shi mutumin namu Rijau, ya fara dago hannu wai yanayi ya dan canza.
To. Rijau.
Da kuma lokaci.
Insha Allah.
To a madadin babban bakon namu dai, masu kallo da sauraro, yau ma za a yi mana haƙuri, sai kuma a shiri na gaba sai mu ɗora daga inda muka tsaya. Da cikin dai shirin na Duna Balkin Sambo tare da shi Profesa Aliyu Ibrahim Kankara, Abubakar Rijau, shi babban editan namu na Bakoji TV, ni Abdullahi Bakoji Adamu da na shirya na gabatar nake cewa mu haɗu a shiri na gaba. Da fatan za ku yi ta subscribing kuma kuna danna wannan ƙararrawa domin da shirin ya fita shikenan sai ka samu, ba sai ka ce Profesa ba ka turo min wannan shiri, Abdullahi Bakoji ba ka turo min shirin Shata. Shikenan da ka danna subscribing ka wuce gurin. Sai dai kawai ka ga shiri yana ta shigo maka cikin wayarka, kana kalla a duk lokacin da kaga dama, har ka kalli na bayan bayan baya ma wanda muka yi da kuma na gaba wanda za su zo.
Insha Allah.
To bisalam, sai mun haɗa shirin na gaba.